نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma zuwa ga iyaye mata a cikin wannan safiya ko kuma awoyi na hantsi. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da karantarwar ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi azuminmu, ya karɓi sallarmu ta dare, ya karɓi ciyarwanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mai girma na Alhayyu Alqayyum, sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta mu zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke yi dare da rana, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Alkhairi da muke nema a wurinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu. Sharri da muke neman kariya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Kuncin rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa, musamman a waɗannan kwanaki masu albarka, jama'a da yawa na fama na abin da za su ci ko abin da za su sha ko kuɗin magani ko abin da ya kama da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe wa kowa a cikin al'umma. Waɗanda suke da wadata, Allah ya ba su ikon tallafa waɗanda suke cikin kuncin rayuwa. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fitintinu da ke faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman abin da ya shafi ta'addanci ko garkuwa da mutane ko abin da ya kama da wannan, waɗanda suke waɗannan halayya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare al'umma daga dukkan irin waɗannan bala'i da suke ɗaukowa, kuma ya sa jarrabawan ta taƙaita a kansu insha Allahu ta'ala. Jiya mun fara karatu a cikin Suratu Talaq, Sura ta 65 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani idan an fara ƙirge daga sama. Mun yi muƙaddima da kuma aya ɗaya a cikin wannan sura, ita ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. A cikin bayanan da muka yi muhimmai a jiya shine cewa shari'a ta halatta shikan aure tsakanin magidanci da iyalinsa, amma bata kwadaitar akan yin haka ba. Balma ya tabbata cewa a mafiya yawan lokuta da shika ke aukuwa, sharri ne na shaidan da yake shiga tsakani ya tabbatar ya bata Auratayya, wanda ya sa shaidan idan ya tura rundunarsa babu wanda yake farin ciki da shi kamar wanda zai zo ya ce masa cewa ban gushe ba tsakanin ma taraktu fulanan hatta farraktu bainahu wa baina imra'atihi wa fi riwayatin wa baina zawjatihi. Ban bar wane ba har sanda raba tsakaninsa da iyalinsa. A cikin dukkan ƙananan shaidanu, babban shaidun me ke faruwa? Sai kusanto da wanda ya raba aure kusa da shi, cewa a wunin nan yana ga babu wanda ya je aiki na sharri irin yadda shi yake buƙata kamar wanda ya zama sanadin rabuwar aure, wal iyadu billah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu ga baki ɗaya daga cikin wannan jarrabawa ɗin. Allah ya ƙara mana haƙuri na zamantakewa da juna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa kyawawan addu'o'inmu, kurakuranmu Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Jiya mun yi maganganu akan hadisai da dama ƙarƙashin wannan, kamar hadisi na Imamul Bukhari na 5332 da 5254, da hadisi na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai na 3560, wanda ya shafi shikan aure na Abdullahi bin Umar da iyalinsa, da fiyayyen halitta ya ce aje a dawo da ita, da auren da fiyayyen halitta ya yi, iyalin ta ce a'udhu billahi minka, ya ce laqad usti bi azimin, da kuma wannan hadisi na shaidan iya da rundunarsa don su je su tabbatar da sun raba aure. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan yake bayyana mana shikan aure an kawo shi ne a halin da babu mafita. Shi mafiya yawa yakan zo akan in ana zamantakewa kawai irin last option ne, kuma worst case scenario ne, ba wai shine abin da ake fata ba, amma a mafiya yawa ba alkhairi ne yake kawo shi ba, musamman inda ya zama an gagara yi wa juna uzuri da yafiya da makamantansu. A wannan hali shikan aure yana aukuwa akan ya baru a babin darura ne, ba abu ne da wai ake fatan shi ya auku ba. Kuma yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen magance shikan aure ko takaitawa, na farko shine yin bincike gabanin yin aure. Yana cikin wuraren da ake kasawa, mace daga ta ga namiji ba ta san family background ɗinsa ba, ba ta da cikakken tabbacin sana'arsa, ba ta san menene halayyar mahaifiyarsa da mahaifinsa ba, ba ta da tabbacin su wane ne abokanansa, ɗabi'unsa ba ta sani ba, haƙurinsa ko juriyansa ko kunyarsa ko tausayinsa ko abin da ya kama da haka. Kawai daga ta gan shi ranta ya so, sai da ce kawai wane nake so. Haka mafiya yawa maza ba a bincike akan mata, daga ya ga mace kawai ransa ya so, shikenan sai ya amince, bai bincike akan mahaifinta da mahaifiyarta, bai bincike akan irin ɗabi'unta, halayenta na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, su wane ne ƙawayenta, yaya mu'amalarta take ma da iyayenta, yaya ɗabi'unta suke a makarantarta ta boko, yaya suke a makaranta ta islamiyya. Mafiya yawa ba a bincika, sai an yi auren sai halaye su fara bayyana, kuma sai a riƙa ce to ashe wane fa ai bai dace da wance ba, a ashe wance fa bata dace da wane ba. Saboda me? Saboda matakai da addini ya ce a bibiya don a tabbatar da menene ya gagara ba a yin su. So da haka wannan ya zama fitina ce wacce take mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan fitina ɗin. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a aya ta 2 a suratu Talaq. Jiya mun yi aya ta farko, insha Allahu aramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce fa'iza balagna ajalahunna fa'amsikuhunna bi ma'arufin aw fariquhunna bi ma'aruf. Idan har maza suka sake matansu, balagna ajalahunna, waɗannan mata suka zo dab da ƙarewan ajalinsu na idda, fa'amsikuhunna, Allah ya ce sai ku riƙe su bi ma'arufin, da kyautatawa, bi ma'ana sai ku musu kome idan a wannan shikan akwai kome, aw fariquhunna bi ma'arufin, ko ku rabu da su da kyautatawa. Wa ashidu dhawai adlin minkum, ku samu shaida na ma'abota adalci guda biyu a cikinku, bi ma'ana a samu shaidu na an yi shika ko an yi kome. Wa aqimu shahadata lillah, kuma ku tsaye da wannan shaida ɗin don Allah. Zalikum yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ana wa'azi ne da shi a cikin ku ga wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, dukkan wani wanda ya takawa Allah ta'ala yana sanya masa mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana mafita akan duk abin da muka sa a gaba. Fa'iza balagna, wannan aya tana da alaƙa da aya ta farko, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wasul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrijna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. A wannan aya ta farko Allah ta'ala ya mana bayani cewa idan za a yi shika to a yi shika li'iddatihinna, a sake iyali mace zuwa ga iddanta. Shine a jiya muka yi bayani cewa shika da shari'a ta amince da shi shine a bar mace lokacin da take da hali na rashin tsarki wanda ke zuwa wata bayan wata. A wannan halin rashin tsarki ba a sake mace. In aka yi shika a wannan hali ga iyali, a magana mafi inganci an saba wa Allah. Na biyu, ba a yin shika idan iyali ta gama wannan halin rashin tsarki, ta yi wanka, ta fara yin sallah da azumi, kuma ya zama akwai mu'amalan aure tsakaninta da mai gida, a nan ma ba a yin shika. A yin shika da ya dace shi ne za a bar iyali ta zauna har ta kai matakin da ainihin rashin tsarki zai zo mata. Gwargwadon kwanakin da take yi, kwana 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 8, wanda mafiya yawan mata suna wannan tsakanin, musamman 6, 7, 8. To a lokacin za a batta, ba za a yi mu'amala da kowane iri da ita ba, haka kuma har ta yi tsarki ta yi wanka babu wata mu'amala. To a daidai lokacin ake shika. Shine bayan ta yi tsarki ta yi wanka sai a yi shika. Shine fatalliquhunna li'iddatihinna. In an yi shika ga iyali a halin rashin tsarki da take yi na wata-wata, wannan shika akwai sabon Allah a cikinsa. Idan aka sake yin shika ga iyali Bayan ta yi tsarki ta yi wanka, amma mu'amalan aure ta shiga tsakani, a wannan hali ma shikan akwai sabon Allah a cikinsa. Don haka sai dai a bari ta samu tsarki, ta yi wanka, ta fara sallah da azumi da sauran ibadu. Na'am, gabanin wata mu'amala ta aure sai a yi shika, shine an sake ta li'iddatiha, zuwa ga iddanta. Kuma Allah ya ce wa ahsul idda, sai ku ci gaba da kuma irga wannan idda din kwanaki bayan kwanaki, ko kuma rashin tsarki bayan rashin tsarki, ko wata bayan wata. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kuma a ƙa'ida na addinin musulunci ana barin mace ta yi idda ne a ɗakinta na aure ko kuma gidanta da take zaune a ciki, ba a cire mace. Ita kuskure ta ce ni zan tafi, musamman a shika na farko da na biyu. A shika na uku wannan babu kome a kansa. A magana mafi inganci an fi bukatan ta tafi saboda kada a buɗe ƙofa ta barna. Amma a shika na farko da na biyu wanda akwai kome a cikinsa, zaman shine ibada. Mafhum? Tayyib. Haka kuma shi mai gida kada ransa ya ɓace ce ai dole sai kin tafi, ai ni ban yadda da ke ba, ai ni tunda na sallame ki. Ba a haka a shari'a. Abinda addini ya karantar sai mu yi biyayya zuwa gare shi. Mafhum? Tayyib. Sai Allah ya ce fa idza balaghna ajalahunna. Fa idza balaghna, wannan wani irin nunun ne? Na'am, nunun niswa ne. Wannan nunun din tana ishara zuwa ga cewa akan iyaye mata ake magana, wato nunun ne ta mata. Fa'iza balaghna, idan su mata suka zo kusa da kalmar balagha a hali da ya shafi na kammala idda ko abin da ya kama da haka, a magana mafi inganci kalmar balagna ba ta ishara zuwa ga kammalawa, tana ishara zuwa ga kaman ƙaruba ne, kusantowa, bi ma'ana ƙaraba shai, kusantowa zuwa ga wani abu ko wani abu ya zo kusa da waninsa, bi ma'ana at-taqarub baina shay'aini, ya zama akwai kusanci tsakanin abu biyu. Wato a ce misali tana yin idda ne da rashin tsarki, an sake ta a cikin halin tsarki gabanin mu'amalan aure. To idan tana irga iddanta da rashin tsarki ne, in ta yi rashin tsarki ɗaya, ta yi biyu, ta yi na uku, to ta kammala iddanta. To a lokacin da take ta yi na ɗaya, ta yi na biyu, gabanin ta yi rashin tsarki na uku, to mai gida yana da ikon ya iya mai da ita. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ya ce fa idza balaghna ajalahunna, idan suka zo kusa da ajalinsu, ba wai ajalin yayi ba ne. Asali a kalmar abin da ya shafi na ajalin abu, kaman balagna ajalahunna, idan Qur'ani aiki da kalmar qada a abin da ya shafi ajali shine ajalin ya kare, amma balagna iya nufin kusanta ne. Arama zai iya ba mu misali?
فإذا قضيت الصلاة
Akan ajali. Falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid, Allah ta'ala yake cewa me?
فلما قضى موسى
Falamma qada Musa Al-ajala, ajala shine maf'ulun bihi.
الأجل.
Falamma qada Musa al-ajala, to a nan wurin qada din ya nufin ajalin ya kare, amma fa idza balaghna ajalahunna iya nufin ajalin ya kusa karewa amma bai kare ba. Wannan aya da aran ma ya kawo tana cikin Suratul Qasas aya ta 29. So kalmar qada ma'al ajal, ajali ya kare. Balagha ma'al ajal, ajali ya kusa karewa amma bai kare ba. Tunda ana magana akan kome ne, ba a mai da shika na farko da na biyu zuwa ga kome. Ba a yin kome a shika na uku, amma a na farko da na biyu ana yin kome. To wanda ya shika na farko da na biyu a kansa ake magana. Fa'iza balaghna ajalahunna, idan sun zo kusa da kammala ajalinsu na idda, Allah ta'ala ce fa'amsikuhunna bi ma'arufin, sai ku riƙe su da kyautatawa. Shine idan mutum yana so to sai ya mai da iyalinsa, ya ce ya mai da ita. Idan kuma bai da buƙata Sai Allah ya ce au fariquhunna bi ma'rufin, ko ku rabu da su da kyautatawa. Riƙewa da kyautata, kada mutum ya ce bari na ƙara azabtar da ita, zan mai da ita don na ci gaba da bata wahala, to wannan haramun ne a musulunci. In har mutum zai mai da iyalinsa, to a ƙa'ida yana mayarwa ne da kyakkyawar manufa cewa Allah yake nufi, kuma yana buƙatuwa gare ta ne, yana ƙaunarta, kurakuranta ta gyara, ko kuma shi ya gane kuskurensa, ko kuma ya amince da cewa babu ɗan adam da yake goma, kowanne tara ne bai cika goma ba, zai yi haƙuri ya zauna da ita da wannan kasawa da yake zargi. Mafhum? Tayyib. To a nan shine fa amsikuhunna bi ma'rufin, a lokacin sai ya riƙe ta da kyautatawa. Kyautatawa nan ya dace idan yana da halin da zai ƙara mata wani abu na tufafi ko zai mata wani abu na ihsani, duka shari'a ta ba da dama a wurin. Saboda me? Saboda an yi shika ɗaya bata kammala idda ba a gidansa, kuma yana buƙatan ya mai da ita. Aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ya rabu da ita da kyautatawa. In an yi shika zuwa ga mace, ana iya mata kaya a kyautata mata, a ɗan sayi wani abu a bata, ko a ɗan bata wani kuɗi na sallama gwargwadon arzikinsa. Wani in ya ba da 10,000 ya yi ƙoƙari, wani 50,000, wani 100,000, wani miliyan 1, wani ma yana da halin da zai iya ba da miliyan 5, 6 ko 10 ko 20 ko 50. To shi yasa Allah ya ce au fariquhunna bi ma'rufin. Ya na ga ana ta murmushi ana dariya. Ko a yi rabu da su da kyautatawa bi ma'arufin, da abu da yake mai kyawu wanda shari'a ta amince shi mai kyau ne. Mafhum? Wannan yana magana akan shika na ɗaya ne na biyu, don su suke da komai. Aran ma za ka iya ba mu aya?
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan cikin suratul Baqara zai zama aya ta 229. Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan, shika da ake kome a cikinsa guda biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin, bayan guda biyun nan a cikin na farko da na biyun nan da aka yi, fa imsakun bi ma'rufin, ana iya riƙe ta da abu wanda yake mai kyau, au tasrihun bi ihsan, ko kuma a sallame ta da ihsani, da kyautatawa. A nan wurin Allah ta'ala yake cewa me? Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. A aya ta 229 kuma ya ce me? At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A ka'ida kalmar ihsani tana ma da ƙarin daraja akan kalmar ma'arufi, tana da ƙarin daraja. In ka duba kuma aya ta 131 yake cewa
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
A cikin Bakara aya ta 231, Allah ya ƙara maimaita mana riƙe su da kyautatawa ko kuma barin su su kammala iddan shika na ɗaya ko na biyu tare da kyautatawa. Ala ayi halin, abin da Ƙur'ani yake nufi a wurin shine da Allah ta'ala yake cewa fa amsikuhunna bi ma'arufin aw fariquhunna bi ma'arufin, wato kyautatawa, in dai mutum zai riƙe mace dole ya riƙe ta kawai don kyautatawa ne, ba don ya azabtar da ita ba. Wannan shi yake bayyana yadda addini yake protecting haƙƙin mata. Na biyu, wajen sallamanta, to son samu ya mata ihsani akan abin da yake na haƙoƙinta, sai ma ya mata ƙari. Shine hikimar wannan ihsani da ke Bakara aya ta 229. In ba zai iya ba, to mafi ƙanƙanta ya mata kyautatawa wanda za ta iya komawa gida ta kuma sake shirin yin zawarci. Zai sallame ta, sai ya dan wani akwati haka da turame, ko da dai guda ba ma da yawa ba, ko guda 10 masu kyau sai ya bata, ya hada akwatuna da man shafawa da turare lafiyayyu da kayan ado, ya ɗauki wani kuɗi sai ya saka, sai ce to ga wannan, sai a je gida. Bayan ya gama mata dukkan hidima, wannan shine ihsani. Saboda me? Saboda za ta koma cikin kuma neman mijin aure ne. Idan ta fita da tsofin kayan gidansa, mai iya yiwuwa ba za ta yi kasuwa ba, sai ta rasa wane kaya za ta iya sakawa. To shi yasa shari'a ta kare haƙƙin iyali, hatta a lokacin da ta kammala idda za ta bar gida, an ce a kyautata mata. Idan mutum kuma mai arziki ne, sai nemi wata sabuwar mota sai ya bata. Duka wannan a shari'a daidai ne. Shi yasa Allah ya ce a yi ihsani. Duk inda muka ji ihsani, wato shine ƙololuwar imani a wurin kyautatawa. Saboda akwai maqamul Islam, maqamul iman, sannan akwai maqamul ihsan. Maqami na ihsani shine ƙololuwa. Duka wannan mai ke bayyanawa yadda addini ya kare haƙƙin iyayenmu mata a lokacin zaman aure ko lokacin kome ko kuma lokacin rabuwa. Mafhum? Tayyib. Don haka fa'iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin. Sai a rabu da kyautatawa ko kuma a riƙe ta da kyautatawa. Kuma abin da muka fara magana jiya akai ba mu kammala ba shine cewa idda na mace, mafiya yawan mata suna yin idda da rashin tsarki da ke zuwa wata bayan wata da ke hana sallah da azumi ne guda uku. Wasu malamai suka ce tsarki guda uku, wanda mafiya yawa matan da ba su da shekaru da yawa ko kuma wanda ba su tsufa ba ko wanda ba wanda suke kuma ba ƙanana ba, da wannan suke yi. Ƙanana da ba su fara ganin rashin tsarki na zuwa musu wata bayan wata ba, iddansu daban ne. Waɗanda shekaru ya ja, dalilin yawan shekaru sun daina yi, iddansu daban ne. Waɗanda suke da juna biyu, iddansu daban ne. Matan da aka aure su ba a yi wata mu'amala ta aure da su ba, a ƙa'ida su ma iddansu daban ne, ba su da wata idda a kansu. Mafhum? Amma waɗanda suke daga shekaru mafiya yawa, wasu kan fara daga shekara 11, 12, 13, wani yakan kai su har shekara 55 ba sa daina yin rashin tsarki na wata bayan wata. Yana sabawa daga mutum zuwa mutum a cikin iyaye mata. Na farko, yana da alaka da jinin mace yayi take, wato asalin tarihin gidansu. Yana da alaka da gado wasu al'amuran. Na biyu, yana da alaka da environment, irin environment da ake rayuwa. Na uku, yana da alaka da irin abincin da ake ci. Na huɗu, yana ma da alaka wani lokaci da irin ayyuka da ake, physical exercise. Yana iya altering wannan al'amura ɗin a wajen adadin kwanaki ya ƙaru ko kuma ya ragu. So a ƙa'ida, Waɗanda suke mafiya yawa ake sake suna samun kansu ne a cikin halin rashin tsarki guda uku ko kuma tsarki guda uku. Bismillah.
واللائي يئسن من المحيض.
والمطلقات يتربصن.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء في أرحامهن إن كن يؤمن بالله إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 228, Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da ake sakewa waɗanda suke cikin shekarun suna iya ga rashin tsarki na wata bayan wata, idan aka sake su suna zama ne su yi iddan su thalathata quru, wato quru guda uku. Wannan kalman quru ɗin, shin yana nufin rashin tsarki ne guda uku ko kuma tsarki guda uku ne? In rashin tsarki ne guda uku, to ana irga iddan mace da rashin tsarki idan ya zo a wannan watan, wani ya zo a wata na biyu, wani ya zo a wata na uku. In kuma ana irgawa da tsarki ne, to sai a ɗauka bayan an yi rashin tsarki sai tsarki ya zo, sai a ce ɗaya, sai wani tsarki ya ƙara zuwa ya zama biyu, sai wani tsarki ya ƙara zuwa sai ya zama me? Sai ya zama uku. Don haka hakikanin ma'anan alƙuru tun daga zamanin sahabbai an ƙara wa juna ilimi. Wasu sun ce ƙuru ɗin nan iya nufin rashin tsarki uku ne, wasu sun ce tsarki uku ne. Daga cikin waɗanda suke ga ƙuru ɗin tsarki yake nufi akwai Nana Aisha radiyallahu anha, tana ga ana irga idda ne sai an yi tsarki ɗaya, an yi tsarki biyu, an yi tsarki uku, shine an kammala. Tana cikinsu. Baya ga ita akwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, shi ma yana da wannan fahimta. Sannan da dama daga cikin malaman fiƙo akwai wannan masu fahimta. Waɗanda kuma suke ga salasata ƙuru iya nufin rashin tsarki ne guda uku, su ma suna da yawa. Daga cikinsu akwai Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu an. Wannan sahabbai biyu su suna ga ana ƙirga iddan ne da rashin tsarki ɗaya, rashin tsarki biyu, rashin tsarki uku. Mafhum? Tayyib, su suna ga daga waɗannan sun zo ana irgawa da su ne. So da kan an sake mace a halin tana cikin tsarki, in ta yi rashin tsarki ɗaya, ta yi biyu, na uku na zuwa ta kammala iddanta. To don haka ita ce fahimta ta Umar bin Al-Khattab, fahimta ta Ali bin Abi Talib radiyallahu an, ita ce fahimta ta Abdullahi bin Mas'udin, ita ce ta Ibn Abbasin, cewa rashin tsarki ne guda uku ake nufi da su ake rigawa. Sannan daga bayansu ita ce fahimta ta Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Abdurrahman al-Auza'i rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah. Dukkaninsu thalathata quru suka ce thalathu hiyab, wato rashin tsarki uku ake irgawa. A wancan ɓangaren kuma wanda suke ga tsarki bayan na Aisha radiyallahu anha akwai Zaid ibn Haritha, shi ma yana da wannan fahimta. So amma ala ayi halin, idan mutum ya duba adadin hujjoji, kowanne ya ɗauka akwai dalili mai ƙarfi da ke goyon bayansa. Amma malamai da suka zo daga baya mafiya yawa, bisa ga bincike da aka yi na likitanci da kuma abin da nassosi suka kawo, uwa uba aka haɗa su wuri ɗaya, an fi rinjayar da salasata ƙuru iya nufin salatu hiyad ne, wato rashin tsarki uku ne ba tsarki uku ba. Na farko, adadin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da suka yi tarayya akan rashin tsarki uku shine kammala idda, adadinsu ya fi yawa da dama. Dalili na biyu, nassosi Sun fi goyon bayan wannan fahimta ɗin, musamman nasosin da suka bayyana a fili ƙarara. Min babil misal, kamar fahimtar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ƙarƙashin tafsirin aya a cikin Suratul Baqara ta 228 ɗin nan, da ya zo sai ya ce abin da ya fi tabbata thalathata quru shine thalathu hiyad. Ya gama kawo hujjoji, daga ciki har ya kafa hujja da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, da fiyayyen halitta ya umarni ga matan da ke ainihin samun rashin tsarki, wanda kuma rashin tsarki na cuta yake biyo bayansa, sai yake cewa tajlisu qadra ma kanat tahbisuha, sai ce ainihin ƙuru'uha, sai ya kira shi da wannan. To kula ga wannan, sai suka rinjayar da cewa tun da hadisi ya kawo wannan nassi din, hadisin yana na 235, tun da ya kira a wannan, sai suka ce to wannan hujja ce qat'iyyan, mai iya yiwa ta ɓuya ne ga sahabban da suke fassarawa da tsarki, don wannan abu mai sauƙi ne a wurin Allah ya zama wasu nassosin sun iso zuwa gare mu saboda yadda aka dawwana ilimi, wanda wani sahabin ya rayu da fiyayyen halitta, Allah bai kaddara ya gani ba. Wannan ba kuma iya nufin mun fi su ilimi ko mun fi su daraja ko mun fi su tsoron Allah ba ne, a'a, wannan babinsa daban ne. Don sahabbai sun watsu a duniya a lokacin, wasu sun je har Kufa, wasu na Basra, wasu sun tafi har nan Ethiopia, Afirka, wurare da yawa sun watsu. So mai iya yiwa wani abu an ba da amsa su ba sa wurin, ba kuma lokaci ne na telefon ba bare a kira waya a faɗa, ba lokaci ne na intanet ba balle a saka mutum ya ce yana biya intanet yana gani, duka babu wannan. So ala ayi halin, sai ana da fahimtar cewa watakila wasu nassosin sun ɓuya ne ga wasu sahabban wanda wasu kuma sun sani, abu ne mai yiwa. Don su da suke da fahimtar cewa tsarki ne mafiya yawa sun dogara da ɗaya daga cikin hadisin da muka karanta jiya, muka yi magana mai tsawo a kai, na Abdullahi bin Umar ne radiyallahu anhu, saboda shi ya yi shika ne a cikin hali na rashin tsarki, aka ce ya dawo da ita. To suka ce to in haka ne, ai bai dace a ce shikan bai auku ba da ana magana da rashin tsarki ne. To da wannan suka dogara, tunda a cikin rashin tsarki shi aka ce a dawo a riƙe ta. Mafhum? So ala ayi halin, in muka duba ko Allamatul Qasim Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, a cikin tafsirinsa ƙarƙashin Bakara aya ta 228, shi ma ya fassara thalathata quru da thalathu hiyad ne, cewa in an duba ƙarfin hujjoji, rinjayar da cewa ana irga idda da rashin tsarki ɗaya, rashin tsarki biyu, rashin tsarki uku, shi ya fi ƙarfi akan rinjayar da cewa tsarki ɗaya, tsarki biyu, tsarki uku ne, tunda an ce li'iddatihinna, li'iddatihinna, an sake an rabu da ita a cikin halin tsarki, to ai abin da ta saka a gaba shine rashin tsarkin. To tunda an ce li'iddatihinna littauqid ne, don haka abin da ke gabanta ya dace ya zama shine farkon irgenta. So wannan na daga cikin hujjoji da malamai suka ƙara wa juna ilimi akai. Kowanne mutum ya ɗauka iya da dalili mai ƙarfi, kuma in aka yi a matsayin idda, insha Allahu ta'ala iddan ta yi, ko an yi irge da rashin tsarki ko an yi irge da tsarki, insha Allahu ta'ala ya yi. Amma dai a ɓangaren hujjoji babu kokonto waɗanda suka irga da rashin tsarki cewa salasata quru shine salatu hiyat, dalilin su ya fi ƙarfi, wallahu ta'ala a'lam. Don haka Allah ya ce idan ajalinsu ya zo kusa, ku riƙe su da kyautatawa ko ku sallame su da kyautatawa. Idan za a sallame ta kuma ta kammala za ta koma gida, mai gida zai iya shirya mata mota, in akwai kayanta a ɗauki mota a cikin mutunci, a haɗa kayan nan, in akwai waɗanda suka lalace a gyara su, a nemi mota ta mutunci, a ce oke, in ba gari ɗaya ba ne muna buƙatan ko wanta ya zo ko ƙaninta, in akwai wadata a ɗauki hayan mota ko a ɗauki motar gida ta shiga ciki a kai ta har gida da kayanta da mutuntawa, tukuna sai a dawo. Ba irin yadda maza suke ba lokaci, wata ma da ƙarfi ake fisganta a fitar da ita waje, tana kokuwa ana janta kuma ana rankwashinta. Wasu da jahilci sai ma yayi shikan yake dukanta, bayan fa ya sake ta tukuna sai ya dake ta. Wani ma in ya tashi kawai waya zai kira kanin babanta, to wance fa ai kaza kaza, Kaltume ta bata masa rai ya sake ta, kawai a waya zai faɗa.
Wai ka ce wani ɗiban karen mahaukaciya. To addini bai, saboda zaman tare da aka yi yana da kyau a kyautata ɗin nan. Da Allah ta'ala ce fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna. Kalmar fa firaq, rabuwa, hiya kalima mu'lima, kalma ce fa mai raɗaɗi, mai zafi. Rabuwa fa bai da daɗi. Yanzu ko da wata ne kuka yi zaman tare gida ɗaya, ba wai miji ɗaya ba ne, in aka yi zama na amana, rabuwar nan ba da daɗi. Idan ƙawaye ce wata ta yi aure wasu ba su yi ba, in an raka ta da kuka ake rabuwa. Rabuwa ko lokaci aikin hajji za a raka baba ko ba mahaifi airport, da kuka ake rabuwa, saboda ana zaton ko ba za a dawo ba. Menene babban yasa mutuwa take damun mu? Saboda rabuwar ne ai. Rabuwa ne. Duk wanda ya rabu da nasa, ko ya bunna yarsa ko ɗansa ko mahaifiya ko mahaifi ko ɗa ko aboki ko wa ko ƙani, babu daɗi. Ita kalmar firak, rabuwan nan, asalinta ba kalma ce mai daɗi ba. Jinta kaɗai yana dukan zuciya, yana ƙona zuciya, saboda ba a da sha'awar rabuwa da wanda ake ƙauna, ko ƙauna na aure, ko ƙauna na addini, ko ƙauna na jini, ko ƙauna na abokanta, ko ƙauna na makwabta, ko abin da ya kama da haka. So da haka an fari ƙohunna, idan namiji iya da mutunci dole ya kyautata lokacin rabuwan nan. Don haka addini ya karanta, ba wai ana yi wa mace ɗiban karan mahaukaciya ba ne, ana kyautata mata ne, ana kaiwa kuma makura wajen kyautata mata. Makura sai an kai a ciki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, sai an kai makura wajen kyautata mata gwargwadon arzikinka. Abinda wani zai a kushe shi, idan wani ya za a yaba masa. Saboda me? Saboda wadatar mutane ba ɗaya ba ne. Wani idan ma ya bata miliyan 1 sallama, ga har ga Allah bai yi ƙoƙari ba. Wani ya yi ƙoƙari ɗauki 100,000 ya bayar, za a yaba masa. So mutane ba iri ɗaya ba ne, rufin asirin da Allah ya ba su da kuma wadatan arziki na kuɗi ba ɗaya ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka fa'iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'arufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Idan za a yi rabuwa, in mai gida ya sake iyalinsa, ana bukatan ya samu shaidu mafi kankanta guda biyu su shaida, mutum biyu a matsayin shaida, saboda wani lokaci shika yana aukuwa sai ya mai da ita, wani ya ƙara aukuwa, sai a kai gaba a yi ta rikici, ita ta ce uku ne, shi ya ce har yanzu biyu ne. Menene matsalar da ke kawo wannan? Ana yin shika a yi kome babu shaidu da suka shaida. Ya fusata ya sake ta kuma ya maida ta, ba a gaya kuwa ba, daga shi sai ita. To lokacin da aka zo counting na ukun nan, ita ta kiyaye kirge, shi kuma ya manta, sai ce shi bai ɗau ba uku yayi ba. Ko ita tana bukatan ta tafi, ko ta fi shi tsoron Allah cewa an yi uku fa, kada mu yi zaman haramun, shi kuma sai ce biyu ne. Saboda hikimar shari'a ta san za a zo a irin wannan rinton, sai shari'a ta ce to in an yi shika ko an yi kome, to a saka shaida. Yana zaune da iyalinsa a gida ya sake ta, bai gaya wa kowa ba a lokacin, sai ta fara idda. Gari na wayewa za ta yi idda a gida, sai ya samu shaidu mutane biyu, kuma son samu waliyinta ya sani. Shi bai cikin shaidu, amma waliyinta da ya ba da aurenta ya sani, don igiyar auren shi yake, shi ya ba da ita. Sai a gaya waliyinta an sake wance, ga kuma sai a samu mutane biyu shaidu, wane da wane ku ne a matsayin shaidu akan an yi shika. So waliyi ya sani, shaidu mutane biyu sun sani. Idan kuma Allah ya kaddara bayan wata ɗaya sai ya je yana son bai da kayansa, tana zaune a gidan, in ya zo zai shiga gida sai ya ɗan ganta, tun yana tsumewa yana wucewa. Wani lokaci sai ya zo wuce sai fara ɗan murmushi, salamu alaikum, sai ya wuce. Tana shiga kicin ita sai ta ɗan share can da ya zo ya salamu alaikum wa rahmatullah, ta ransa wa alaikum assalam wa rahmatullah. To sai aka fara da haka har ya kai matakin da dai dan shiga salamu alaikum, ya dan gaishe ta aka alaikum, sai ka dan zauna mana ka dan huta. Sai aka kawo masa dan tea haka ko dan juice haka, sai ya dan kurba. To da ya dan kurba dai, ya kuke? A lafiya kalau, alhamdulillah, kaza kaza. Yayi dai yanzu? A ba komai. Yayi dai ake ciki? Alhamdulillah. To yayi dai? To yana so ya mayar saboda yana son kifaɗi ne. Ai maza tsabar wayo ne da su. Yana so ya kifaɗi. To ana cikin nan dai, in aka ɗan yi fara'a ɗaya biyu sai ya ce to ya mayar. To in ya mayar ɗin sai ya gaya wa waliyinta.
Sannan kuma ya ƙara samun shaidu biyu su shaida. Son samu shaidun nan da suka yi shaidan ya sake ta su ƙara shaida kuma ya mai da ita. In ba haka ba gaba za a yi rinto, kuma rinton nan yana faruwa. Wannan Allah ne kaɗai ya san adadin tambayoyin da ake yi wa malamai akan saɓanin adadin shiga tsakanin mai gida da iyalinsa. Ta ce uku ne, shi ya ce biyu ne, bai yadda ba. Ita ta ce uku ne, shi ya ce biyu ne. A yi ta yin rikici. Babban dalili shine ba mu kiyaye wasiyan Ƙur'ani ba. Wa ashidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah. Kuma in za a tsaye da shaidan nan, a tsaye da shaida don Allah. A tsaye da shaida don me? Don Allah. Saboda yin shaida ba don Allah ba ba ta ba da nasara. Ba kawai ka yi shaida ne ko don ka tozarta ta ko don ka walakantar da ita ba. In za a sa shaidu sai a nemi waɗanda suka dace. Waɗanda suka yi me? Suka dace, ya zama babu tozartawa. Kana son sa shaida matanka biyu, mai iya yiwa jarraba faru ka rabu da ɗaya, sai kuma ka kira baban ɗaya da ba a sake ba sai ka ce shi ne shaida. Kaga ai ka haɗa rikici. Shi sa Allah ya ce in za a yi shaidan a yi ta don Allah. Don wani lokaci mu maza muna da wahalan sha'ani, mun fi faɗan na mata ne, amma har ga Allah wasu mazan Allah yadda kika san tsohuwar rokan ice haka yake, kwata-kwata duk inda aka yi ba a gamsar da shi. Ki yi sallama matsala, ba ki ba matsala. Ki yi taɗi matsala, ki yi shiru matsala. Ki yi murmushi matsala, ki tsume matsala. In kika yi murmushi ki ya ce kina masa dariyar mugunta. In kika tsume ki ce ba ki son zama da shi. In kika yi magana ya ce surutu yayi wa ke baki san ya gaji ba. In kin yi shiru ki ce kina ta shiru, yana zaune kaman wani wanda yake gidan prison. Haka fa maza muna da wahalan sha'ani fa. Allah maza yawanci dangerous ne fa yawanci, sai wanda Allah ya kare. Na taɓo su aran mako. Wani mijin ɗaki za ki shiga ki wasu sallama, ki shiga ɗaki kin shigo ba sallama, fita fita. Wayan shiga ɗakinsa ba sallama, iyalinka waye tilasta sai ta maka sallama da shiga ɗakinka? Wani nassi ne ce iyalinka sai ta yi? Sai ta yi biya ta fita, sai shiga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya shiru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, mai gida ina sallama. To kika san ko mala'ikun rahama sun amsa? Wai shi ba sai amsa ba, wai mala'ikun rahama sun amsa masa ji. Ai kai namiji. Amma kuma fa maganar cewa namiji ba dan goyo da zani ba ne fa, wannan kuma kuskure ne. A dan goyo da zani ne. Eh, ana goyon namiji da zani. Mazan duka ba haka ba ne, kuma an duba akwai alkhairin su ta wani janibi. Hidimar da namiji yake yi ai ba mai biyan sa sai Allah. Musamman irin wannan halin tattalin arziki da yake cizon mutane da yawa, 99 cikin 100 ana cizon su. Duk wanda zai fita ya nemo sau uku, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, kuɗin makaranta, to sai a tausaya masa, sai a yi ta haƙuri. Zaman aure sai da haƙuri. Har ga Allah zama na aure sai ana me? Sai ana haƙuri. Idan babu haƙuri ba zai yiwu ba. A ƙara haƙuri da juna. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am, don haka wa aqimu shahadata lillah zalikum yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi ake yi a cikin ku ga wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Me hikimar tantance wannan da cewa wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe? Menene hikima din? Babbar hikima da wannan ke bayyana mana shine cewa duka dokokin Allah na shika da na kome da na riƙe ta da kyautatawa, ko kuma rabuwa in ta kammala idda da kyautatawa, da kiran waliyanta a gaya musu in an rabu ko an yi kome, da samun shaidu biyu adalai da suka dace su yi shaida, kuma zaɓen waɗanda ba su da sentiment ko bias a cikin wannan, wallahi ba mai iya yi sai mai imani da Allah da gobe kiyama. Wannan kaman wani litmus paper ne, kaman wani scaling auna imanin maza da mata ne a cikin shika da kome, a gane wane ne mai imani da Allah da gobe kiyama, waye mara imani da Allah da gobe kiyama. Idan muka duba ka'idodin nan har a yanzu mafiya yawa ba aiki da su, cewa kar a sake mace, kar a rabu da ita iyali har sai ta yi rashin tsarki, ta yi tsarki, tsarkin da ba mu'amalan aure. Sannan na biyu, a ajiye ta a gida Ta yi idda, a kula da ita. Sannan na uku, idan za a sallame riƙe ta, a sa shaidu. In an rabun, a sa shaidu, kuma a gaya waliyanta. Idan za a rabu, a kyautata mata. Mutane nawa ke yi? Sai ki tara anguwa gaba ɗaya, in ba a yi rashin sa'a ba, bai wuce a samu ɗaya ko biyu ko uku ba. Shi yasa Allah ya ce wannan ana yi ne wa'azi ga wanda yake imani da Allah da gobe kiyama. Ni da ku, Allah ya sa mu a cikin masu imani da gobe kiyama ɗin nan. Kuma ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. Dukkan wani wanda ya takawa zuwa ga Allah, Allah ta'ala zai bashi mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai bashi arziki hatta ta wurin da mutum baya zato. Allah ta'ala yana iya azurta shi. Karkashin wannan aya, hikimar jingina wannan kuma da takawa da arziki shine cewa yin aure, idan ana so yayi nagarta, to a yi auren da takawa. Namiji idan zai auri mace, duk wani qualities da yake so a cikinta ya samu, amma ya tabbatar ba a rasa takawa ba. Shine alaka tsakaninta da Allah tana da kyau wajen kwatanta bin dokokin Allah da nisantan saba masa. Ita ma duk quality ke so namiji, tana son dan fari, dan dogo, dan siriri, dan kaza kaza, duk wannan idan babu takawa hayaniya ne da bankaura. Ta tabbatar dukkansa da tsawonsa da kaza da kaza akwai takawa a cikin. Babu takawa shirme ne. Shi yasa Allah ya jingina wannan. Sannan gaba na biyu, mafiya yawa Allah ya kawo maganan arziki a ciki. Sau da dama abin da ke affecting zamantakewa, arziki na ciki. Ko akwai ƙarancin arziki da mai gida ta inda yake gagara sauke wasu haƙoƙi, ita kuma tana ga baya ƙoƙari, ko kuma arzikin nema Allah ya bashin, amma sai take ga baya adalci a cikin arzikin nasa. Shine hikiman kawo takawa da kuma arziki, da kuma cewa Allah yana azarta mutum ta inda baya zato. Daga ciki akwai kuskuren kuma mata da suke tunkuɗa maza a je a nemo kuɗi ko ta sabon Allah ne, da kuskuren mazan wani lokaci da suke zuwa su nemo wani abu ko ta sabon Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce arzikin nan daga wurinsa ake samu. Duk wanda ya taƙawa, Allah zai bashi mafita a rayuwa, kuma zai bashi arziki hatta ta wurin da baya zato. Saboda me yasa? Inda ake zato mai sauƙi ne, inda ba a zato shine abin mamaki. So ta inda muke zaton arziki, albashin mutum ya san yana zatonsa, yana noma a gona, san ƙarshen damuna insha Allah in an girbo amfanin gona za a amfana. A'a, ya yi investing a wuri kaza, yana da shares, ai wannan duk ana zato ko? To Allah yana ba da arziki ta inda ma ba a zato. A rama za ka iya ba mu misali ko da wanne ne, ko da kissan na na Maryamu a Qur'ani? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Kullama
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 37. Allah ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Nana Maryamu, kullum Annabi Zakariya ya shigo wurinta sai ya samu arziki. Idan ya zo a rani sai ya ga abincin damuna, in ya zo a damuna sai ya ga abincin rani wanda ba a samu. Sai ce anna laki haza, ke Maryamu, ina kika samu wannan ne? Qalat huwa min indillah, daga wurin Allah ne. Sai ta ce inna Allah yarzuqu may yasha'u bighairi hisabin. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ko irge ba. Kin ga wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
La yahtasib, ta inda mutum baya tsammani, baya irge, baya hisabi, ta nan Allah zai bashi. So yana da muhimmanci mu riƙa gane cewa Allah shine source na arziki. Akan neman mafita a damuwa da arziki, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai ya ce akwai mutane biyu da suka ɓace. Wasu da dama daga cikin 'yan uwa ma suna ciki. Yace na farko akwai wanda ya ɓace, tunaninsa kawai dabararsa da wayansa ne ba shi arziki. Kula ga wannan, in ma kana neman arziki kana addu'a sai rena maka, shi yana ga wayansa ne ba shi. Kuma direbansa na motarsa idan ya kama shi riƙe, har ga Allah sai dai bawali a wannan sa ba zai iya kwacewa ba. In ƙarfi ke ba da arzikin, da direban ya fi shi arzikin. Shi yasa ya ce to duk inda ake maganan neman arziki, ko mutum zai yi noma ko kasuwa ko aiki ko wani abu na kasuwanci, ya tabbatar da cewa bayan ya tashi ya yi ƙoƙarin neman halal, kada ya yi wasa da takawa a ciki, kada ya yi wasa da addu'a na roƙon Allah, kada ya yi wasa da tawakkali, dogaro ga Allah. Duk abin da mutum ke nema sai da takawa da addu'a da tawakkali ga Allah ake samu. Ya ce ɓangare na biyu da suke da matsala suke iya ɓata su ne kuma waɗanda ba su neman, kullum yana gida wai shi addu'a yake zai samu. Bayan annabawa ma sun je kasuwa sun nema, sai mutum ya zauna yana da iyali baya sana'ar komai, sai dai ya je can ya roƙa, ya je can ya yi kaza, shi ya ɗauka a sana'a. Wannan ma ba daidai ba ne. Waɗanda shari'a ta ba su ikon roƙo akwai su, shari'a ta yi bayanin su. Wane ya halatta ya roƙa, wane ya halatta ya roƙa, wane ya halatta, amma wane bai halatta ba, wane bai halatta ba, wane bai halatta ba. So kula ga wannan, zama ba mu nema ba mu yi addu'a kaɗai bai yi ba. Mu tashi mu yi ta nema babu addu'a da dogaro da Allah shi ma bai yi ba. Sai mun haɗa abu biyu: aiki na neman halal, sannan ɓangare na biyu mu roƙi Allah, mu yi biyayya gare shi, mu dogara gare shi. To wannan shine hanyar neman halal, kuma shine hanya ta samun albarka na aure insha Allahu ta'ala. Idan muka duba ko a yau akwai wanda suke manta da Allah ya ba su kuɗi ko ya ba su mulki ko ya ba su daraja. Daga mutum ya samu sai ya manta da Allah. Kuma Ƙur'ani ya ba mu kissosin da yawa waɗanda suka manta da Allah akan wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Arama za ka yi ba mu ko da misali ɗaya? Ka duba ko kissar Ƙaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي.
Jazakumullahu khaira. Saboda lokaci, wannan cikin suratul Qasas aya ta 76 da 77 da 78. Muhallu shahi mu duba ayoyin. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qaruna iya cikin mutanen Annabi Musa sai ta waye ya fita. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa ko idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah ya ce shi Qaruna arzikin da Allah ya bashi na kuɗi, bankinsa da inda yake ajiye kuɗi, in an samu mutane ƙarti ko kiɗin ba sa iya buɗewa, ba sa iya ɗaukansa. Wato abin da ake nufi a nan shine Ƙaruna saboda arziki na kuɗi a lokacinsa, shi bankuna yake da shi a duniya. Bankunan nan da kuɗin Ƙaruna kaɗai suke dilin. Aya ta 78, duk wanda ni'imar da Allah ya masa da aka bar wazi sai ce inna ma utituhu ala ilmin, sai ce shi iliminsa ne ba shi kuɗi ba Allah ba. Wannan yasa 'yan adam da yawa suna mantawa da Allah in ya ba su arzikin kuɗi ko ya ba su mulki, sai mutum ya manta da Allah. Shi yasa da dama an fi samun saɓon Allah a wurin waɗanda suke cikin ni'ima Fiye da waɗanda suke cikin ƙuncin rayuwa. Masu ƙuncin rayuwa sun fi bin Allah, kuma babu bala'i da ya kai Allah yau mutum ni'ima kuma a same shi cikin sabawa Allah da wannan ni'ima din. So shi sa wannan aya ta bayyana mana cewa arziki daga wurin Allah yake. Sannan in muka yi takawa, Allah ta'ala zai ba mu. Duk duniya babu wata kalma da Allah ya haɗa alaka tsakanin alherin duniya da lahira a ƙur'ani gare ta kaman kalmar takawa. Saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan, sai Allah ta'ala ya kai mu ranar Asabar mai zuwa da Lahadi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Mun tsaya akan aya ta biyu ne saboda alaka da na uku, sai mu tashi akan da ukun in Allah ya kai ya ba mu aron kwana da lafiya da lokaci. Iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. 'Yan uwanmu da aminanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Abokananmu da makwabtanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Kunci na rayuwa Allah ya sauwaƙe wa kowa da kowa. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke neman abokanan zama na ƙwarai, Allah ya haɗa su da su, maza da mata. Waɗanda suke da iyalai, maza da mata, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. ‘Ya'yanmu Allah ya ƙara musu albarka. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Bukatunmu da muke da shi a wurin Allah, Allah ya biya mana. Sharri Allah ta'ala ya kare mu. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.